Kiyaye, revolution zai faru a Najeriya ko kana so ko baka so. Try to be among the agencies of change. Ka yi ƙoƙari ka zama ɗaya daga cikin limaman canji. In ba za ka iya ba, ka zama ɗaya daga cikin ladanan canji. In ba za ka iya ba, ka zama daga cikin mamu, amma kar ka zama cikin masu sallah a gida. Shine ka ja bakinka kai shiru, malantarka za ta zama invalid. Ɗan boko ne kai, digirinka ya zube. Ku fito, wannan shine lokacin da ake buƙatar gwagwarmaya. Idan aka ce gwagwarmaya, ba a nufin ka ƙona gidan wane, ka ƙona makarantar wane, ka ƙona masallacin wane. 'Yan gwagwarmaya ba sa shiru. Jiya nake faɗa muku a nan, the whole Kaduna State yanzu ɗan gwagwarmaya ɗaya ne, shine Dattijo Balaraba Musa is the only civil activist in the whole Kaduna State. Where are the elites? Where are the intellectuals? Where are the politicians? Ina tsofaffin umara'u na MSS? Ina waɗanda suka yi Ango Must Go? Ina kuke? Yau kun zama professors, yau an ba ku mukamai, shikenan kun manta da gwagwarmayar MSS? Kun manta masallacin ABU main campus 1970s nan ne cibiya ta gwagwarmaya? Yau shekara 34, amma yau kun zama wane da wane, kun yi shiru. Who will save Nigeria? Ina malamai? Sai an zo gasa karatun Alkur'ani, kowa zai ɗauro rawani ya taho ya ce su ne, su ne kaza, su ne kaza. Ba a nan ne ake buƙatar ku matuƙar buƙata ba. Ana buƙatar yanzu ku zo ku jagoranci mutane a yi gwagwarmaya da za ta gyara ƙasa. Tun 1970s Abubakar Ladan ya ce jiniyar 'yanci yau ta koka. Ya za a ci gaba da barin ku a matsayinku na bayi, ba ku da 'yancin magana? Rayuwa ta zama wasu 'yan tsiraru ne suke more ta, tun daga ilimi har harkar lafiya, tun daga mota mai daɗi har gida mai daɗi. Kawai duk saboda tsoro ne. Don haka matasa, ku tashi. Inna ma mu bambancin gwagwarmaya da muke kira, Balaraba Musa ɗan boko ne zalla, amma mu muna magana gwagwarmaya ne. Stand up and strive in the name of Allah the Almighty. Da sunan Allah ake nufin a tashi a gwagwarmaya. In the name of God. Da sunan Allah za a tashi a yi gwagwarmayar. Ba wai gwagwarmaya ce ta neman duniya ba, gwagwarmaya ce ta samarwa da al'umma yanayin da za su bauta wa Allah ba sa tsoron kowa. Gashi nan Allah yana cewa ne, am hasibtum an tadkhulul janna. Kawai tsammani kuke za ku shiga aljanna? Jama'a, shikenan kawai? A ka zauna ka yi zikiri kafa kaza, a ka yi saukar Qur'ani kafa kaza, a ka zauna ka karantar da Sahihul Bukhari ko Muslim, a ka zauna ka karantar da Bulugul Maram, shikenan kana karantarwa a Islamiyya. A halin ga musulunci ana cin mishi mutunci, sai kun fito kun yi gwagwarmaya. Saboda haka ku kiyaye, idan ka ga waɗancan abubuwan falalarsu ta bayyana ko, to ba a turmushe addini ba ne. Amma in aka yi yunƙurin turmushe addini ko, a lokacin falalar jihadi da kafewa akan a tsayawa gaskiya, wallahi shi ne kawai yake da falala. Kar ku ruɗi kanku. Ba za ku shiga aljanna ba. Gashi Allah Maɗaukakin sarki ce, walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum. Tun Allah bai san zuwa za su jihadi ba. Nan mun kawo matakai na jihadi a cikin wannan karatun. Mun kawo matakan jihadi, na daga cikinsu shine mai na farko imani da Allah, sanin shari'a, yaɗa shari'a, aiki da ita, sannan kafewa akan haka. Ko an fahimta jama'a? Duk ga su nan wai suna da'awar wai sun je ƙasar waje sun yi karatu, wannan ya je Madina ya karatu, wannan ya je Misra ya karatu, wannan ya je kaza. Dukkan su sun ja baki sun yi shiru, wai sun ce wai zamanin fitina ne, wai shiru ake yi. Kaji maƙaryata, wai zamanin fitina ne shiru ake yi. Ma'ana fitina sai a bari ta hallaka al'umma? Cewa aka ku tashi ku shiga fitina, cewa aka ku tashi ku wayarwa da mutane kai me ya kamata su yi.
Yanzu al'ummar musulmi sun zama stranded ne. Wane ne yake magana da bakinsu? Wa yake magana a madadinsu? Wa yake faɗa wa duniya bukatunsu? Waɗannan sarakuna? Waɗannan 'yan siyasar? Waɗannan malaman? Waɗannan shugabannin ƙungiyoyi? Da haka ana buƙatar a samu 'yan gwagwarmaya ne waɗanda garin gwagwarmaya ne za a kama su a kashe su sai aljanna ta samu gare su. Garin gwagwarmaya ce za su rasa kaza, za su rasa kaza, sai daraja ta samu gare su. Sannan wa ya'lamu sabirin, sai Allah ya san masu haƙuri. A dake ka, a wulaƙanta, a ɗaure, a ci mutunci, a maka ƙazafi a kan addini, ka yi haƙuri. Sannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya san to wane ya cancanta ya samu aljanna. Amma kawai nahau da sarf, ka zo ka yi mana li'irabi, ina ruwanmu da li'irabinka? Li'irabi muke buƙata? Ba li'irabi muke buƙata ba. Abin da ake buƙata yanzu zamani ne na gwagwarmaya, jama'a. Saboda haka malamai, ku daina yin shiru. Hudubobinku na Juma'a su zama rayayyun hudubobi. Amma ka zo ka nemi mana hudubar Juma'a akan cire beli, cire beli, sarakunan wanzamai ne mu? Ina ruwanmu da cire beli?